Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Azran ma ba mu Sahihul Bukhari.
To.
Sahihul Bukhari ya rawaito wani hadisin da kawai dubara ce maza suka yi wa mata. Wai cewa aka yi, wai duk matar da mijinta ya neme ta a wurin kwanciya sai ta ƙi zuwa, to wai mala'iku za su zanna su ci gaba da tsine mata har garin Allah ya waye. Kuma ba a ce kuma shi mijin in ita kuma mata ta neme shi, shi kuma za a tsine mashi ba. Ji son rai.
Son rai.
Ya kamata a yi adalci mai Sahihul Bukhari, ya kamata ka yi adalci irin yadda Qur'ani ke yi. Shi Qur'ani kawai caye wa man ja'a bi sayyi'ati
Fala yujza
fala yujza allazina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Ya aya take cewa? Aya cewa ta duk wanda ya sake man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab.
Gaskiya ne.
Kenan man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata, man ɗin nan namiji ne ko mace, in ya aikata mugun abu, fala yujza illa mislaha. Wa man amila salihan, sai aka ce min zakarin aw unsa, namiji ko mace, duk wanda ya yi aiki za a mai sakamako. To nan sai Imam Bukhari ya ce wai shi wannan hadisin, wai idan mutum ya kira mata shi wurin kwanciya ta ki, to wai shi in ya kwana da hushinta, to wasu mala'iku kawai za su zanna su bar komi su ci gaba da tsine mata wai har garin Allah ya waye. Shi kuma in ya kira ta ba a ce za a yi mai, in ya ki, in ta kira shi, ta neme shi ya ki, ba a ce kuma za a yi komai. Ni ba taɓa ganin son rai irin wannan ba.
Lallai son rai ne.
Kawai maza ne suka shirya wannan suka yi ma mata wayo. Ba daidai ba ne a kira ki kiki, amma shi ma kuma yana da kyau, shi ma kuma ba daidai ba ne a neme shi.
Wannan gaskiya ne.
Kowa yana da haƙƙi. Mu karanta hadisin tukuna sannan mu yi mangare.
Gaskiya ne.
Hadisin abin da yake cewa, Allah ga yanan cikin Sahihul Bukhari, wato al-mujalladu thani, hadisi na 3237, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wai iza da'a ar-rajulu imra'atahu, kaji maganar da Bukhari ya jinginawa annabi cewa wai idan mutum ya kira matarsa ila firashihi, zuwa ga gadonta, shine ila firashihi, zuwa ga gadon shi, fa abat, sai ta ƙi, fa bata ghadbana, sai ya kwana yana kushi, shine fa bata ghadbana alaiha, ya kwana yana kushi da ita, to la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su ci gaba da tsine mata, su kwana suna tsinuwar har garin Allah ya waye.
To.
To ya kamata jikin wannan hadisin kai ya ma tsaya ya ce sannan shi ma mijin kuma haka.
Ƙwarai kuwa.
In matai ta neme shi ya ƙi. To amma ya za a yi ka karkatar da abin? Mun san Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Maza suke da fawa akan mata. To amma me yasa Allah ce man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha?
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya aikata mugu aiki, namiji ko mace, tunda dai wannan abu mummuna ne a nemi mutum ya ƙi. To ya aka ya zama mai muni a wurin matai kadai, shi namiji ba a faɗi munin ba?
Gaskiya ne.
Eh? Kak kuma ta ayar Qur'ani ta gaya mana cewa can Suratul Baqara aya ta 228, wanda ya ce wala hunna mislul ladzi alaihinna sai ya ce Walirrijali alaihinna daraja.
bil ma'ruf, ƙwarai kuwa.
Kenan maza suna da haƙƙi akan mata, mata su ma suna da haƙƙi akan maza, haka ayar ta ce.
Gaskiya ne.
Yadda kuke da haƙƙi akan mata, haka su ma mata suke da haƙƙi A kanku.
a kanku.
To ya za a kuma a ɗauki falan ɗaya? Dubara cewa kawai. Ka a cikin hadisai an daɗe ana wa mata reni ire iren wannan aya. Ko wani hadisi da aka yi ma annabi ƙarshe shi ma aka ce wai manzo Allah ya ce uritun nara fa iza aksaru ahliha an-nisa'u. An gwada min wuta, mafi yawan duk waɗanda suke ciki mata ne. To ina mazan da suka haɗu da su suka laihin tare?
Ƙwarai kuwa.
Eh? Shi yasa na ce ai ya kamata mata su yi ƙara akan irin wannan abun da ake nuna musu wariya.
Gaskiya ne.
Shi Ƙur'ani ya gaya maka cewa maza suna gaban mata, amma a ɓangaren haƙƙi, yadda maza suke da haƙƙi haka mata suke da haƙƙi. Da haka ba dalili ka kawo hadisi ka ce wai mace in ta kwana an kira ta bata zo ba za a kwana tsine mata. Eh, bata kyauta ba abin da ta yi, ni ma ban ba da goyon bayan ta yi ba, amma shi ma namijin shi ma wannan abin yana kan shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Gaskiya ne.
Kuma yanzu duk abubuwan da ke akwai sai mala'iku su ba komai su zanna su ci gaba da tsine wannan mata, alhali ita kuma ba a ce ita ma kuma in ta nema an samu haƙƙinta ba.
Gaskiya ne.
Eh? Saboda haka mai Imam Bukhari yana da kyau a riƙa balansin.